Ranki shi daɗe, gashi kun iska iso gaban kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara domin kariyar kasafin ita ofishin mai girma gwamnan jihar Zamfara. Za mu so mu ji ya kariyan kasafin naku ya wakana.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. To, alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, ofishin gwamna ofis ne babba. Ba kwangila ake badawa ba, ba kuma wasu ciwa-ciwa ake ba. Alhamdulillah dai, kamar yadda kuka sani, shi shugaban wannan kwamiti, Honorable Hassan Basko, ya san abin da ya kai, kuma tabbas muna tare da shi da kuma ma'aikata kuɗi. Duk abubuwan da muka zo da su, alhamdulillah, ba wanda ya matsala because muna bin due process. Shi ne kawai nake son sanar da ku.
To, shi kenan.
To na.
Sai girma ciyaman, koyo wata rana ce wadda ma'aikatan ne da hukumomi daban-daban suka iso ga wannan gaban kwamiti naku, inda kuma suka gudanar da kariyar kasafinsu. To, za mu so mu ji yadda wannan kariyar kasafi ya gudana.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon kammala a kariyar kasafin kuɗi wanda aka gama yau a Alhamis kenan ko? To, alhamdulillahi, gaskiya babu abin da zan ce sai dai mu ce muna godiya ga Allah, domin mun ƙara fahimta abubuwa da dama na ma'aikatan ne waɗanda ya shafi kasafin kuɗaɗensu da kuma yadda suke kashe kuɗaɗensu da kuma abin da suke samun ma a kuɗin shiga da suke samun ma gwamnati, wanda a ofis in SSG su ma sun zo kuma mun duba su sosai. Kuma ina ganin sai da muka yi kusan, na ga tun 10 na safe har ƙarfe 5 muna yi da SSG. So gaskiya alhamdulillahi, I think mun yadda ya kamata dai gaskiya gwargwado, kuma an fahimci juna da mu da SSG ma da ma'aikatan nan da aka samu overlapping na ayyukansu.
To, lura da an ta samun wacaniya tsakanin ma'aikatan ne da ma'aikatar samar da kuɗaɗen shiga da kuma matsala daga ma'aikatar kuɗi. Ko yau tun da ma'aikatan nan na ma'aikatar kuɗi sun shigo, an samu an kai ƙarshen wa'annan matsaloli?
Eh, gaskiya mun kai ƙarshen wa'annan matsalolin, kuma har mun ɗauki mataki wanda insha Allahu ba da daɗewa ba za ku ga mataki domin ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba.
To, daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga sauran ma'aikatan ne da hukumomi da kawo yanzu ba su iso wannan gaban kwamiti?
A to, alhamdulillah, kamar da yau da kuka gani yau SSG ya zo da kanshi, awa shi kusan 8 zaune, kuma aka yi kuna kallo. A haka kuma Office of the Executive Governor sun zo, a Office of the Deputy Governor sun zo, duka sun zo sun yi kariyar kasafin kuɗinsu, wanda ina ganin kila a yau ita ce rana kusa da ta ƙarshe. Ranar Monday duk ma'aikatar da bata zo ba, mun riga mun yi winding up, mun riga mun gama kenan. So a Office of the Deputy Governor su ma suka zo, then sai kuma a Ministry of Finance, ma'aikatar kuɗi, su ma sun zo sun yi kariyar kasafin kuɗinsu yau. Idan ka duba waɗannan ma'aikatan ne, tsakani da Allah yau suna da yawa, kuma duk waɗanda suke da revenue generating agencies, wato waɗanda suke tattara kuɗin haraji, ma'aikatan da suke tattara kuɗin haraji waɗanda suke da wato cin karo da ita ma'aikatar tattara haraji ta revenue, don mun tattauna, kuma insha Allah mun kai ƙarshe ga yadda za mu yi gyaran wannan matsalar. Kuma ina tabbatar muku da cewa za mu ba kowa mamaki domin yadda za mu bullo da hanyoyi na ciyar da wannan jiha gaba.
So, Right Honorable, briefly.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.